Ma'aikatar cinikayya, kirkire-kirkire da fasaha ta jihar Kaduna ta yi kira ga masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da su yi rajista da su domin samun damar cin gajiyar tallafin da ke zuwa daga gwamnatin tarayya. Kwamishinan ma'aikatar Mrs. Patience Fakaice ta yi kiran lokacin gudanar da gangamin wayar da kan masu sana'o'i akan yin rajistar a nan Kaduna. Ma'aikatar da haɗin gwiwar kamfanin Osoft sun kuma gudanar da taron masu ruwa da tsaki a ranar Laraba, inda ta haɗa abokan hulɗarta da suka haɗar da wakilan hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kaduna da wakilan hukumar yi wa ƙanana da matsakaitan sana'o'in rajista ta ƙasa da 'yan kasuwa da sarakunan gargajiya da malaman addinai, da nufin tattaunawa da samar da hanyoyin da 'yan kasuwar za su sami sauƙin yin rajistan. Da take jawabi a wajen taron, kwamishinar ma'aikatar cinikayya, kirkire-kirkire da fasaha ta jihar Kaduna, Mrs. Patience Fakai, ta jaddada mahimmancin da yin rajistan yake da shi ga 'yan kasuwar, inda ta ce sun samar da tsarin ne domin inganta yadda ake gudanar da sana'o'i a nan Kaduna. Da yake jawabi a madadin kwamishinan, babban sakatare a ma'aikatar cinikayyar Dr. Yusuf Sale ya ce aikin rajistan zai taimaka wa hukumar ta sami kundin bayanan 'yan kasuwa da kuma yadda ake gudanar da kasuwanci a nan Kaduna.
Kowa da kowa mun kira sarakuna, mun kira malamai da kuma 'yan kasuwan duka da kuma ma'aikatu, saboda muna son muga cewa a jihar Kaduna muna da wani kundu wanda yake an ajiye shi, wanda yake ana da rajista na kasuwanni ko kuma na 'yan kasuwa, tun da ƙananan 'yan kasuwa har zuwa manyan 'yan kasuwa. Kuma waɗannan 'yan kasuwa ya Allah ko suna ƙauyuka ne ko suna birane ko kuma suna kamar da kuka sani, muna da zone 1, zone 2 da zone 3 a duk inda kake a jihar Kaduna. Wannan shine babban makasudi na yin wannan taro.
Kazalika, da take bayani a wajen gangamin wayar da kan jama'ar a Alhamis ɗin nan, kwamishiniyar cinikayyar Mrs. Patience Fakai ta yi kira ga al'ummar jihar Kaduna da su ba su goyon baya da sauran abokan hulɗarsu, wanda hakan zai ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da ci gaban kasuwanci a duk faɗin jihar Kaduna. Dr. Yusuf Sale, babban sakatare na ma'aikatar, shi ma ya ce gangamin wayar da kan yana da mahimmanci, la'akari da yadda jama'a da dama ba su san ana gudanar da rajistan ba a nan jihar Kaduna. Sale ya yi kira ga jama'a da su ba su goyon baya a wannan aiki.
To, yau dai gashi mun fito. Dama wannan abu mun daɗe muna yin shi a office wanda ake ce mishi business registration, amma mun gane cewa akwai mutane da yawa wanda yake basu ma san ana wannan abun ba na registration. Jihar Kaduna tana da ƙudurori da yawa kamar yadda ku sani, tunda mai girma gwamna ya zo, shi Sanata Uba Sani ya zo da abin da ake cewa financial inclusion, wanda zai taimaka ma 'yan kasuwa. To, shine ake so a rajistan kasuwanci kala-kala da muke da su a jihar Kaduna.
A nashi jawabin, daraktan kasuwanci na kamfanin da aka ɗora wa alhakin gudanar da rajistan a nan Kaduna, Samuel Ifeanyi, ya ce 'yan kasuwa a jihar Kaduna za su ci gajiyar aikin muddin suka yi rajistan kasuwancinsu. Yayin gangamin wayar da kan, kwamishinar da sauran abokan hulɗarsu sun raba takardu da ke ɗauke da hanyoyin da ake bi domin yin rajistan. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Mikael Dandami, Freedom Radio.